بتأديب لطه مسلما. أمين الله خازن سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. مناديه طه منحمنا محمدا
صلى الله عليه وسلم.
أتاك خديم شائف الفود معدما. أذكر حالي أم كفاك كرمت لي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد، godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu daidai wannan lokaci na wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, domin ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. Yau insha Allah shine sati na tara yanda za mu tashi a cikin wannan littafinmu mai suna Raf'ul Malam Amma Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, wato littafi da yake koyar da mu sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da yanda za mu gabatar da ibadu na sallah, da yanda za mu bi manzan Allah sallam, mu kwaikwaye shi akan sunnansa ba tare da ta'assubanci ba ko kaucewa ko wani abu wanda yake ya saba da karantarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallam. Idan yan uwa da suke bibiyan mu, wannan littafi namu Raf'ul Malam yana hannunsu, to lallai za mu tashi a shafi na 15. Muna babi na farko, a fasali na farko, a babin farko da muke magana akan wajibcin koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dole ne kowa ya yi koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na ga ɗan waya ce a gyara saitin kyamara, Malam Hassan. To masha Allah, Allah sa dai hakan ina ga yayi daidai ko? Na'am. To dole ne mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan koyi da zamu yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din wajibi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da kansa, kuma Allah ne ya umarce shi, sannan kuma manzo Allah ya umarni. Ijma'in musulmin duniya sun yadda babu wani tsira bayan bin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya saba da manzo Allah sallama, hakika ya sani cewa lallai ya saki hanya har abada, ya bar layi. Domin Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa a lallai irin wannan tafiya na addini in ba na musulunci ba, Allah ba zai bayar ba. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani addini ba addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce na cika muku addini, na tsayar da addinin musulunci shine addini. To muna magana akan yadda duk musulmi suka yi ittifaki. Na farko mun zo da shi da Alkur'ani, na biyu mun zo da shi a maganan hadisan manzo Allah, na uku kuma muka zo da shi ta hanyar ijma'i na malaman addinin musulunci, musamman daga karnin nan na manzo Allah, karni mai bin sa, karni na ukun sa shine wato sahabbai, sannan tabi'ai, tabi'ut tabi'in, sannan kuma muka zo kan salaf da khalaf dukkaninsu. To Allah ya taimake mu. Karatunmu yana cewa mun ba da jawabi akan abin da babban malamin nan ya kawo a cikin littafinsa, wanda na bibiyan manzan Allah sallam, da duk wani magana idan ya saba da na annabi za a aje wannan maganan a ɗauki maganan annabi sallama. To sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qultu wa huwa al-qawlu sahih al-mansur. Ma'ana duk wanda ya ga hadisi ingantacce, Bukhari ya rawaita, Abu Dawud, Tirmidhi, Imam Muslim da shauransu, a cikin littattafai amintattu, to baka bukatan shawara da wani wai sai ka nemi wani kafin ka yadda da wannan. A'a, in dai ka bi hanyar tabbatarwa ya tabbata, aiki da shi ya inganta, To dole ka yi aiki da shi. Duk da anan, kamar yadda nake ta karkiya wa mutane, kowane abu kafin ka san cewa ya inganta, to shine nan ne ake samun matsalar. Domin a karatunmu da muke yi na wato fiqhu da muke karanta Ashalul Masalik, mukan zo da irin wa'innan hadisai mu yi tahririn su, mu kawo hadisai mu yi tahririn su, mu ɗauko hadisi kaza, hadisi kaza, sai ka gani gashi hadisi zahiri sahihi ne. To amma shin kai a matsayinka ka kai ka gane cewa wannan hadisin sahihi ne muhukami wanda ya kamata aiki da shi? Yaya za ka yi idan hadisin sahihi ne ya yi mu'arada da wani hadisi sahihi? Wanda mun yi bayani ko muna karanta a Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, mukan zo da hadisai irin wannan wanda mukan nuna ma yan uwa bayanin da malamai suke yi ba suna nufin bujirewa mazhaba bane. A'a, dole sai kai amfani da fahimtar malamai din. Amma abin da ake nufi, malaman duk sun tabbatar da hadisin nan sahihi ne kuma duk sharuɗa ya tabbata, sai ka ce a'a, kai ba za ka yi aiki da hadisin nan ba sai malam wane yayi, misali limamin unguwanku, ko kuma wani malami na wani ƙungiya, ko kuma wani malami na wani tafiya, sai ya yarda kafin ka yi. Wannan sabawa ne da tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk malaman sun barranta da shi, sai dai in ba malami ne na Allah ba, malami na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abinda muke karantarwa a wannan bayani, yace wannan magana shine alqaulul mansur sahih, magana wanda yake karɓaɓɓe kuma wanda musulunci ya karfafi wannan maganar, shine duk hadisi in ya inganta daga Annabi sallama, aiki da shi wajibi ne. Wa fi I'lamil Muwaqqi'in, shehu yake cewa a littafin nan I'lamul Muwaqqi'in na babban malamin nan wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, fil fa'idati ath-thaniya wal 40, a fa'ida na 42, min al-juz' al-akhir, daga juz'i na ƙarshe, minhu, na wannan littafin, ma nasuhu, ga abin da ke ciki: man kana indahu sahihani aw ahaduhuma, duk wanda a wajensa akwai sahihani, littafin nan na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, wanda su ne asahhul kutubul musannafa a wajen malaman hadisi, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa cikin al hadis. In kana da Sahih Bukhari, kana Sahih Muslim, in ji wato Ibn Qayyim al-Jawziyya, aw ahaduhuma, ko kuma a wajenka akwai ɗaya daga cikin su, aw kitabin min as-sunan al-muwaffaqi, ko kuma kana da wani littafi daga cikin sunnoni wanda aka amince sunnan annabi ne, irin su na Turmuzi, Abu Dawud, Ibn Majah, Imam Ahmad, duk sunan nasu da kake ɗauke da su wanda sun inganta daga manzo Allah, an yi tahririn wa'annan littattafai. Hallahu an ya'mala bima yajiduhu fihi, shin da ka yi aiki da hadisin da kaga ya inganta a cikin wannan littattafan? Faqalat da'ifatun min al-mutaakhirin, wasu mutane wanda suka zo daga baya suka ce laysa lahu zalika, a mutum ba zai aiki ba. Ma'ana ga hadisi ya inganta, kai ka gan shi kuma ya inganta, bayi da wani ta'arudi da wani hadisi, ga sharuɗan da malamai suka saka, hadisi ne zahiri, aikinsa a fili yake, shin za ka aiki da shi? Mutaakhirai suka ce ba zai yi ba. Kamar yadda mun yi bayani, akwai mutaakhirai, akwai kuma wanda suke mutaqaddimai. Mutaakhirai a wajen malamai na mazhaba, misali in mun ɗauka Imam al-Khalil, a wajen sa dukkanin an ce mutaakhirai daga kan wanda suka gabata shekara kusan 700 baya ƙasa kuma shine abin da yake nufi da mutaakhirai, sama kuma mutaqaddimai. Allah ya taimake mu. To abin da yake bayani a nan, menene hukunci? Faqalat da'ifatu min al-mutaakhirin laysa lahu dhalik ila akhir ma marra. Su ma sun faɗi irin abin da ya gabata, shi a littafin shi ma ya kakkawo. Faqala, yace waqalat da'ifatun, amma wasu jama'a sun ce bal lahu an ya'mala bihi, bal yata'ayyanu alaihi, dole ne mutum idan ya ga maganar manzo Allah ba zai ƙetare ba, zai aiki da shi, zai aiki da shi, ba wai zai ƙetare wannan maganar ba, ya ta'ayyanu alaihi ma wajibi ne kai aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kama kana sahabatu yaf'aluna, kaman yanda sahabbai su ma haka suke yi. Sahabi idan ya ji maganar manzon Allah ba yi tambayan ka to yaya Abubakar ya yayi wannan abun, a Umar yayi wannan abun, Uthman yayi, Aliyu yayi, babu wannan tambayar. Kawai aiki za a yi da shi domin annabi ne Allah ya turo mana, ba wani a cikin mutane ba, ko da sahabi ne kuwa. Idza balagahum alhadithu an rasulillahi sallam, su ma sahabbai in hadisi inganta ya zo musu daga wajen manzon Allah, to aiki da shi suke yi, ba wai jira suke yi wani ya ba su hukunci ba. Wa haddatha ba'dhum ba'dan, idan har shashin su yayi bayani mashashi na hadisin manzon Allah, Badar ila al'amali min ghairi tawaqqufin, take dai tashi ya aikata abun ba tare da yayi tawaqqufi yana jiran wani ya bashi hukunci akai ba. Wala bahtha an mu'aridin, wa lam yaqul ahaduhum qattu hal amila bi hadha fulanun, walau ra'aw man yaqulu dhalika la'ankaru alayhi.
Sannan babu wani bincike akan an mu'aridin, wai ce to wannan hadisin shin yaya kaza, wani yayi aiki da shi, wani bai ba, ba su wannan binciken. Mu'arid duk wanda bai tare da hadisin su ba bai shafe su ba. Annabi yayi umarni, wannan masha Allah, fa lillahi alhamdu, za mu yi aiki da shi. Walam yakul ahaduhum qattu half amilaha bi hadha fulan. Wani a cikin su bai taba cewa to shin wannan hadisi na manzo sallama wani ya aiki da shi ba? Misali kamar yadda na kawo sunan sahabbai domin su suka fi girma kafin wanin su. Walau ra'aw man yaqulu dhalika la'ankaru alaihi, da sun ga wani wanda in an bashi hadisi zai ce a ni ina jiran in ji ya Abubakar yayi, ya Umar yayi, ya Uthman yayi, ya Ali yayi, ya wani yayi, duk wanda za a kawo da za su ce wannan ba su tare da shi, suna tare ne kawai da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'di wallahi wa'di rasula, ku bi Allah, ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'di war rasula la'allakum tuflihun, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don ku samu riba. Wato dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man yuti Allah wa rasulahu wa man ya'si Allah wa rasulahu, duka da ka dinga ji a Qur'ani Allah yana mana umarni da bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. La'ankaru alaihi ashadda al-inkar, da su ji wannan neman wai in ya ga hadisi sai ya tambayi wane yayi aiki da shi, wane aiki da shi, da sahabbai za su fara kiyayya da wannan mai wannan fahimtar. Wa kaza tabi'un, haka dukkanin tabi'ai. Wa hadha ma'lumun bid-darurati liman lahu adna khibratun bi halil qaum. Yace wannan abu ne sananne bid-darura, abu ne sananne sani na hankali kai tsaye. Idan an ce ma'lum bid-darura, ma'ana bai kamata a ce mai hankali ya jahilci haka ba. Sananne ne a wajen wanda yake da ƙaramin khibra, jarrabawa na ilimi, ko da ilimin ka bai zurfi ba, ka san tabi'ai akan haka suke, ka san sahabbai akan haka suke, ba sa tambaya in an ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to aiwatarsuwa kawai suke yi, ba su jiran umarnin wani kuma bayan nan annabi Muhammadu. Ibra bi halil qaum, ga wanda yake sane da tarihin mutane, musamman sufaye, musamman su wasiyarihim, da wanda yake sane da tarihin sahabbai da kuma tabi'ai ya sani. Wa tulil ahadi bis sunna, da wanda ya san yanda tsawon tafiyar sunna take, ba sabon shiga a sunna ba, amma sabon shiga a sunna wanda da awar sunna yake yi, yana yin sunna ne ba ta manzo Allah ba, to da ga yana sunsuna sunnan kafin ya aikata sunna. Amma wanda yake kan sunna ba ruwan shi da sunsuna sunna, aikata sunnan zai yi. Amma ya zama wai a sunnan sai ka zabi iri kaza, sai ka zabi iri kaza, wanne ne malami ne kar ya yi dukkanin sunna babu kaman zikiri, amma ka ce kana jiran wai wani malami baka go ahead, a to a nan kai ma ka san cewa sunnan ka da matsala. Kana bin sunna, to aikata sunnar manzo Allah. Mafi girma a sunna annabi Muhammad shine zikiri. Allah ya taimake mu. To wannan shine abin da yake akwai. Sannan wa bu'di zamani wa itaqiha, duk wanda ya san tsayin zamani, ya san kuma yanda zamani ta jima, tuntuni zamani atika, abin da sahabbai suke yi, tabi'ai suke yi, to ba zai tsaya wai yana neman wai go ahead din wani akan aikin annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. La yusawwigu al-amalu biha hatta ya'mala biha fulan, ba zai ce wai ba zan yi aiki da shi ba sai wane ya yi aiki da hadisin annabi kafin na yi aiki da shi. Wannan kuskure ne, rashin sanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa yanzu wani tsari da aka zo da shi, za a zo da hadisin manzon Allah tiryan tiryan ga ma'anansa, wai sai mutum ya ce maka to yaya za mu yi, Abubakar ya yi hakan, a Umar ya yi hakan, a wannan kuskure ne. In dai maganan nan muhkami ne, sarihi ne, hadisi ne sarihi, kalmar wane ya yi ko wane bai ba, wannan babu shi. Domin da iya samun hadisin ma sai na Abubakar ma ba shi ya rawaito ba, sai na Umar ba shi ya rawaito ba, ko kuma a samu hadisin wani sahabi na aikata sabanin shi, wani sahabi shi kuma ya samu hadisin na aiki da shi. Kamar yadda za mu zo mu ji, ba kowane hadisi ba ne kowa ya san shi a lahira, ba kowane hadisi ba ne. Sahabban annabi suna karɓe karɓe. Mu shiga Sahih Bukhari zaka gani Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yakan fita, idan ba zai je wajen manzo Allah ba, zai je gona ko zai je wani abin da ya shafi harkar neman rayuwa, zai wakilta wani sahabi ne. Ka shiga Kitabul Ilm zaka gani suna karɓe karɓe akan ni ban zo ba, sai in ce to wane ka je ka, duk abin da ka ji ni na zo zan tambaye ka, kai ma abin da na ji zan da ka tambaye ni. Lokacin da nake aiki, yanda ake karɓe karɓe a aikin gwamnati, haka suke karɓe karɓe wajen zama a wajen Annabi Muhammadu. Kuma wani lokaci abu yana iya faruwa a cikin gida ne, labarin bai zo ma ba, wani kuma yana faruwa a tafiya ne ba da kai aka yi ba. To yaya za ka yi ka takura maganar manzon Allah sai wane ya sani ko wane ya yarda da shi? Wannan kuskure ne. Allah ya taimake mu. To shine maganar da dukkanin malaman duniya akan haka suke, ba wai iya maganar Maulana Shehu Ibrahim ba ne ba. Wannan maganar ma ɗaya daga cikin jagorori ne na Wahabiyawa, Al-Hafiz Ibn Qayyim al-Jawziyya, kamar yadda yake faɗa a cikin littafin sa, Shehu yake nakaltowa naƙali na muwafiki akan wannan maganar mu ma muke kai. Na'am, sai yake cewa Walau kanat sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko da a ce wai a ce wannan sunnan manzon Allah ne, la yusawwigu al-amalu biha hatta ya'mal biha fulan, mutum ya ce wai ba zan yi aiki da shi ba sai wani yayi. Amma wanda ya san wannan kan shi ya ce la ya ba yanda za a yi mutum ya san sahabbai, ya san tabi'ai, ya ga sunnan annabi wai ya ce wai ba zan yi aiki da shi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Amma kaga mutum yana cewa wai hatta ya amal biha fulan au fulan, sai wane da wane yayi kafin ni ne aikata sunnan manzo Allah, lakana qawlu fulanin ayyaran ala sunan. Shehu ya ce to idan ko da aka zamo annabi sallama ya faɗa ya ce ni ba zan yi ba sai wane yayi, to da ya zamo wane ɗin nan maganansa ayyaran ala sunan, maganansa ya zamo zai iya aibata sunnan annabi Muhammadu sallama. Ma'ana da annabi sallama da ya faɗin magana mai kyau, wane ce ni ban yadda ba, shine maganansa. Wa muzkiyan laha, kuma maganansa zai iya zamowa zai tsarkake sunnan annabi, ma'ana annabi ya magana he ya ga dama ya tsarkake maganar. Sannan wa sharɗan, kuma da maganan nan sai ya zamo in annabi ya faɗi magana sai ya zama sharaɗi ne sai wane ya yarda tukun ayi aiki da maganar manzon Allah fil amali biha. Wa hadha min abtalil batili, wannan yana daga cikin mafi bacin ƙarya, mafi barnan aiki shine mutum ya takura maganar manzon Allah sai wani ya maka umarni ya yarda kafin ka aikata wannan maganar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad aqama Allahu al-hujjata bi rasulihi duna ahad al-umma, Allah shi kuma hujja mutum ɗaya ya tsayar shine annabi Muhammadu. Wa in tudi'uhu tahtadu, shi kadai in kun bi za ku shirya, shi kadai, duna ghairihi min ahadil umma, babu wani wanda aka yi musharaka da shi wajen aikan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk mai wannan fahimtar ya radda a musulunci. Allah annabi sallallahu alaihi ya ce in kun bi shi za ku shiryu. Wa kad amara annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni bi tabligi sunnatihi, da kan kowa yana da iko isar da sakonsa. Wa da aliman ballagaha, yayi addu'a ga duk wanda ya isar da sakonsa. A nan ne muke kira ga musamman wanda za su ce a ai dukkanin wani saƙon manzo Allah sai an jira sahabi ya rawaita hadisi, wai ka ce a wai an koma wajen iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su rawaita hadisi. Ba haka ake nufi ba. Manzo sallallahu alaihi ya umarni kowa ya isar masa da sako. Isar da sako ba lallai ba ne sai wane muayyani. Kai yanzu da kake wa'azi a matsayinka na malami, kai waye ne a cikin iyalan gidan annabin da ake magana? Ka zo kana wa'azi, kai ba kowa ba ne. Ko da a ce da sassalanka daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa annabi Muhammadu, ai kai baka cikin wa'innan wanda ake cewa sai an karɓo hadisin a cikin su, ko da aka kawo sunanka a cikin hadisai babu. Ashe isar da saƙon manzon Allah kowa yana da ikon ya isar in dai ya ɗauki saƙon daidai wa daida, domin addinin nan addini ne na gama garin kowa da kowa, kowa yana cikinsa, kowa yana cikinsa. Kuma inda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai na wakilta wani wani sahabi wani sahabi ba, domin yanzu da wannan ake zo ake kwatan mutane, sai a ce maka a ai wannan fahimtar bai kamata ba, sahabi ne ya rawaito wannan, bai kamata ba ɗauka ba, ko da bai inganta ba an ce wannan ɗaya ne daga cikin sharifai ko kuma ahlul baitin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaita, mu bar nasa. A'a, wannan ba adalci ba ne. Idan magana aka samu ya inganta lallai na iyalan gidan annabi, in ya inganta to za a iya ɗaukan shi a bar na wanda ba iyalin gidan manzo Allah ba sallama, amma kuma sai in ya cika sharuɗa na ahaliya na ɗaukan ilimi kamar yadda wancan ya cika sharuɗa. Nasaba kaɗai baya isarwa a fannin ilimi, kamar yadda mun sani yanzu ba za a zo za a yi tiyata ka ce wannan misali ɗan wane ba ne ko misali likita ya maka yankan ciki, ba zai yi ba. Sai wanda ka yadda ya karanci ilimin, wanda yake ya san ilimin. Shi ilimin nan da takassub ake samun shi, ba tanassub ba ne, ba nasaba bace ba, a'a takassub ne. Mutum zai tashi ya nema, kuma a haka ake tafiya. Kuma falalan mutum na misali darajarsa na intisabi da manzan Allah, darajarsa na intisabi da kaza bai faɗi ba. Da ba don haka ba su Shehu Tijjani da tanu da ba zai zama ba maliki ba, Sida Abdulkadir Jilani da ba zai zama ba Hanbali ba, al-Imam Shazili, al-Imam wane wane, dukkanin su maza ba su riƙe da shi, kuma sharifi ne, jinin Annabi Muhammadu ne. Sannan a cikin iyalan Annabi sallama sukan ɗauki karatu a hannun wasu manyan sahabban Annabi sallama. To da haka ba laifi ba ne ba. Ashe wannan yan uwa kuskure muke yi mu takura fahimtar mu, kuma wannan da yawa ba dan Allah ake yi ba, ba dan Allah ba ne ba, domin manzo Allah bai karantar da haka ba, su ma iyalan annabi ba su ɗauki haka ba, sahabban annabi ma sallallahu ba su ɗauki haka ba. Amma kowa da fagensa na dole ne mu so iyalan annabi sallallahu mu girmama su, dole ne kuma sahabban annabi sallallahu mu so su mu girmama su, kamar yadda kowanne da nassin da ya zo akan su.
Amma na iyalan ma'aiki sallama azharu wa aqwa, kamar yadda wannan shine abin da da mu bauta wa Allah da shi kuma za mu tafi. To muna magana akan isar da saƙon annabi. Duk wanda isar da saƙon annabi Muhammad ya cancanta isar da saƙon annabi sallama, domin annabi na kowa ne. Falau kana man balagatu la ya'malu biha illa an ya'mala biha al-imamu, ni bazan. Na'am. To a yanda muke faɗi cewa da a ce da a samu irin wannan dukka mutum ya ce ba zan yi aiki da maganin manzo Allah ba sai wane da wane da wane da wane sun yi aiki, to da shikenan da ba ma amfanin maganan annabi Muhammadu. In dai an ce manzo Allah ya yi magana amma ba zan yi aiki da shi ba sai wane yayi, sai wane yayi, to ai da ba amfanin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din, kawai sai ka je ka maganan wanan ka yi amfani da shi. Wa hasala al-iktifa'u bi qawli fulan, ya ce to da shikenan in wane magana kawai ka je ka bi, kar ka ma damu da annabi Muhammad ya faɗa, je ka samu maganan wani fulan wa fulan. Qalu, ya ce malamai sun ce wan naskhul waqi' fil hadith, naskhi hadisi da aka tabbatar da cewa wannan hadisai shafaffu ne, alladhi ijtama'at alaihi al-ummatu, wanda dukkanin al'umman manzala sun yi ijma'i akai, hadisan da aka ce wannan hadisai ne mansukhai an yi ijma'i akan su, la yablughu ashara ahadith albatta, ba su ci hadisai 10 ba, in ji al-hafiz ibn al-qayyim al-jawziyya. Wala shatraha, kai bas ma kai biyar ba. Fa taqdiru wuqu'i al-khata'i fi adh-dhihabi ila al-mansukh aqal bi kathir min wuqu'i al-khata'i fi taqlidi man yusibu wa yukhti. Yace mutum ya kaddara cewa wannan hadisin an shafe shi ne yasa bai aiki da shi ba, ya fi masa sauƙi akan ya je ya kallada maganan wane da babu hadisi akan wannan maganan ya yi aiki da shi, domin wannan kuskure ne. Wa yukhtu, akan mutumin da wanda fi taqlidi man yusibu wa yukhtu, ko kuma kai taqlidin wanda yusibu yana iya yin daidai, wa yukhtu yana iya yin kuskure, wa yujawwizu alaihi tanaqud, kuma yana ya halatta zai iya yin tanaqudi, ma'ana ya faɗa gaba ya warware, kamar yadda aka ga wani tafiyar bayan shekaran farko a ce in ka ci abincin wane kar aura masa ɗaya, wane kar a bi shi sallah, mu raba masallaci, mu yi kaza, kuma daga baya ba a ce maka wai kuma ya halatta. Kaga wannan tanakudi ne. To in ka irin takalidi irin wannan daga ban me zaka je ka ce wa Allah? Kaga wannan kuskure ne. To duk irin wa'innan abubuwan kuskure ne. Wa yarji'u anhu, kuma mutum zai iya faɗin magana bayan gaba ya zo ce maka abin da na faɗan nan gaskiya ni na gane ba daidai ba ne, dan Allah yanzu na janye. Duk wanda ba annabi yana iya yin wannan tarakudi, yana iya faɗan gaba gaba ya warware, ko ya faɗi gaba ya zo ce ya janye, ban saboda ba manzo Allah ba ne shi. Ashe ko kuma wal ikhtilaf, ko a nan ya faɗa can ya je ya faɗi wani abu ya saba. Wa yaqulu al qawla wa yarju anhu, ko ya faɗi magana kuma ya bar magana. Kowane malami yana iya irin wannan. To ashe annabi sallama shine wanda ya fi cancanta mutum ya mai biyayya, ba wai ya ayyana malam wane ne kawai zan bi shi ba, ko daidai yake ko ba daidai ba, kamar yadda Maulana Shubran yake karantarwa ana. Sannan wa yuhka anhu fil mas'ala asharatu aqwal, sannan ana iya hakaito wa malami ɗaya a mas'ala ɗaya magana 10, malami ɗaya ya faɗa an jima ya sake canzawa, can an jima ya sake canzawa, sai magana 10. To ta yaya za ka yi ka nakala wannan malami a matsayin jagora ka bar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ashe wannan kuskure ne yin hakan, duk wanda ya kuma bai kyauta wa kansa ba. Sannan duk wanda za a iya samun haka a maganansa, wa wuqul khada'i fi fahmi kalamil ma'sum, sannan magana kayi kuskure wajen fahimtar maganan manzo Allah, kana so ka bi annabi, ga hadisin sa ka fahimce ta bai bai, wannan kuskuren ya fi maka akalla bi kathir, ya fi sauƙi min wuqu'il khada'i fi fahmi kalamil faqih al muayyan, akan ka je ka ɗauki maganan wanda shi kawai kana tunanin malami ne, ga maganan annabi ka ce bar nashi, sai ka ɗauki nashi ka fahimce ta ba daidai ba. To ai da na annabi ne ka fahimce ta ba daidai ba, an je ran kiyama duk dai kai da ka ce garin ƙoƙarin ka fahimci maganan manzo Allah ne baka fahimta ba, domin ishtihadi kai ƙoƙari ka samu kai. Na'am, wannan duk gaba mun yi a baya cewa ana magana ne ga wanda ya san abu na ilimi, ba wai amma ba ne haka kawai ka ce kai ma ka gane, a'a sai ka kai wannan maratib na ishtihadi na fahimtar hadisin da shi muke magana akai. Na'am, sannan kuma fala ya'ridu ihtimalu khada'in liman amila bil hadisi wa abta bihi illa wa ad'afun min ad'afihi hasilatun liman afta bi taqlidi man la ya'lamu khata'ahu min sawabihi. Sai yake cewa ba a samun kuskure ya fito a maganan malami wanda yake koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake kuma fatawa da maganan manzon Allah sallama, fiye da kuskure cikin wanda ya kalla da wani kawai shi ba ruwansa da maganan manzon Allah, wane ne kawai zan bi maganan shi.
To kuskuren da za a samu, sai an samu kurakurai a wajen wancan kafin a samu kuskure ɗaya a cikin wanda yake fakewa da Annabi Muhammadu, domin duk juyin juya hali da a same ka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ta'ammulihi munsifan, saboda a matsayinka kana lura cewa wannan jin ɗau maganan sa ga na manzon Allah na bari. Fa hadha amrun qad ittafaqat alaihi a'lamu a'immatil madahib al-arba'a al-muqalladat al-yawm. Sannan wannan al'amari ne wanda dukkanin a'imma na mazhaba al-arba'a guda hudun nan wanda aka kallada su duk sun yi ittifaki akan haka. Wa adila anhu kama tara man ja'a ba'dahum. Sannan mutane mu kuma da aka zo bayan su, sai ya zama kuma an saba da maganan su, ba a yin abin da su wa'annan a'imma din suka tafi da shi. Kowa yana zaɓen abin da ya ga yayi masa ne ya ce zai aiwatar, wanda ba haka ya kamata ya zama ba. Kamata ya a ce ba abin da ya mana ne za mu yi ba, sai dai mu yi abin da su wa'innan ayimman suka tabbatar da cewa in dai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, to a bar maganan su a ɗauki maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa tawfiqu bi yadillahi ta'ala, kuma katari a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Shi ce intaha, anan ya kare. Wa fi Fathul Bari, a cikin littafin nan na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Fathul Bari, ay Fathul Bari, inda zikri ayati, a wajen faɗin Allah da ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya shar'anta muku addini, daga cikin addini shine abinda Allah Annabi Nuhu yayi wasici kaza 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 kaza. Sai ya ce wal muradu, abinda ake nufi, annallazi tazaharat alaihi al-adilla min al-kitabi was sunna huwa shar'u al-anbiya'i kulluhum. Abinda ake nufi, duk abinda Alqur'ani da hadisi suka tabbatar da shi, to duk annabawan nan shari'an su ne. Wanda ya saba da kuma zaka ji Qur'anin ya nuna mana ya saba, wanda ya kore Qur'ani da nuna mana cewa eh, al'umman wani su kaza ne, su wa katabna alaihim fiha kaza, wannan katabna ala bani Isra'ila su ma kaza. Zaka ji kuma kowa da irin abin da Allah zai gaya mana na al'umma kaza suna su kaza ne, na al'umma kaza suna su kaza ne. To al-faslu sani, fasali na biyu wanda shine zamu shiga, fi bayani anna al-a'imma ridwanallahi alaihim. Bayani a wannan shafi, wannan babi na biyu da zamu shiga, zai mana bayani ne akan cewa su wannan ayyimma, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abi Hanifa, wayannan ɗin nan tabarra'u min kulli ma khalafa sunna, duk abin da ya saba da hadisin manzon Allah, su suka zo ko ijtihadi ko suka ba da fatawa akai, su ma sun janye wannan maganar, ba su ba ruwan su da wannan maganar. Min aqwalihim, shin daga maganar suka samu, wa ara'ihim, ko ra'ayinsu ne? Fa aqulu billahi tawfiq. Shi yace ina farawa katari yana ga Allah, wanda ina fatan ya sa na dace, wal hadi bi mannihi ila sawa'i tariq, wanda shine mai shiryarwa da baiwarsa zuwa ga hanya mafi daidai. Menene abin da yake fa fi Bughyatul Maqasid, a cikin littafin nan Bughyatul Maqasid na al-Allama Imam al-Muhaqqiqin wa Khatimatul Mujtahidin Ash-Shaykh Sayyidi Muhammad As-Sanusi Al-Khattabi Al-Hasani Al-Idrisi, na ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jikan Sayyidina Al-Hasan. To yana faɗa ma nasuhu, ga abin da ya kawo nassin maganar. Wal yattaqillaha imru'un fi nafsihi, mutum ya ji tsoron Allah a cikin ransa. Wala yuqaddimu ala qawlin aw fi'lin bighairi shartin wasilin, kar mutum ya kawai ka ɗauka aiki baka da dalili, baka da wani sharadi wanda ka ɗauko shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ala qawlin aw fi'lin bighairi shartin wasilin, wanda kuma yake ya sadu da manzo Allah. Haza wa mabnahu ala ma asalahu al-a'imma radiyallahu anhum wa awsaw bihi. Kuma wanda mutum ya samu abinda ko a'imma suka ce wannan shine tushen maganan su, Allah ya kara musu yadda, ko suka yi wasici da shi, dole duk abin da zaka yi ka ɗauka ka yi wannan maganar da su a'imma suka tafi akai. Me suka tafi akayin su? Wa awsaw bihi ashabahum, sun yi wasici wa sahabbansu, wa ashabuhum atba'ahum, su ma sahabban a'imma din su ma sun yi wasici, suka ce mu fa in kun ji magana ya saba da na manzo Allah, to bar wannan maganan, ɗau maganan Annabi Muhammadu. Wa halum majaran, yace har yau har gobe wakilin Annabi a haka yake kai. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yake cewa idza samitum anni shay'an fadinuhu bi mizan shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. In kun ji wani magana a gare ni, to ku auna da ma'aunin shari'a. Ma'aunin shari'an nan a yau sai mutane suka ɗauki kawai Qur'ani zalla ko zallan hadisi. A akwai kiyasi, akwai ijma'i. Wannan abubuwa guda uku, guda hudun dole suna cikin su. Ma'aunin shari'a kenan, bayan da muka ɗauka ba kenan. Jima'in Qur'ani ne umarni da shi, kiyasi ma shine umarni da shi. Allah ya taimake mu. Sannan faqad rawal Hafiz Ibn Abdul Barri, al Hafiz Ibn Abdul Barri ya rawaito bi sanadihi, da sanadin maganar, ila Mutarrif, zuwa ga Mutarrif. Qal, yace sami'tu Malikan yaqul, naji Imam Malik yana cewa, qala ibn Hurmuz, Ibn Hurmuz yana ce mun, la tamsak alayya shay'an, Kar ka riki komai ka ce ni Ibn Hurmuza ni ne nake kan shi. Mimma sami'tahu min hadha ar-ra'yi, abinda ka ji na kawo na ra'ayina, kar ka riƙe shi daga ni ka ce ni ne. Fa inna maftajartuhu, ni ɗin nan ni na kago wannan maganan, ana wa Rabi'a, ni da Rabi'a. Fala tamassak bihi, kar ka ɗauki wannan maganan ka ce kawai wane ya ce. Wa qad dhakara Ibn Muzin an Isa an Ibn al-Qasim, Ibn Muzaimin ya rawaito daga Isa daga Ibn al-Qasim an Malik da Imam Malik kala ya ce laysa kullu ma qala rajulun qawlan wa in kana lahu fadlun yutba'u alayhi. Ba kowani magana ba ne idan mutum ya faɗa zai zama magana karɓaɓɓe. A'a, wa in kana lahu fadlun, in dai malami ne ya da wani fanni na ilimin addini, to yuttaba'u alaihi bi qaulillahi ta'ala, da a ɗauka a gare shi ai fadlun yutba'u alaihi, ko da yana da wani falala da ake bin sa dan wannan maganar, to saboda bi qaulillahi ta'ala, sai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ubangiji ya ce mana duk wanda suka ji magana su ɗauki wannan maganan mafi kyakkyawan magana, wa'innan su ne Allah shirin da su, wa'innan su ne ulul albab masu hankali. Allah ka sanya mu cikin su. Yau karatun mu na tara ƙarshen shi ya zo saboda ƙarancin lokaci, kamar yadda muka sani muna a taƙaice ne, kuma kamar yadda kullum muke faɗi, yan uwa da suke da tambayoyi a wannan shafi na Sarki Zaki, to suna da iko su rubuta mana tambaya in Allah yadda admin suna nan aiki akan abun su, da su ɗauko su ba mu kuma za mu amsa, ko kuma yan uwa da muke haɗuwa da su a WhatsApp Habdullahi Matin, to insha Allah duka za a iya turo sako na tambaya. Abun da muka faɗa daidai Allah ka yafe ka ba mu ladan shi, wanda kuma kuskuren mu ne Allah kuma ka yafe mana. A ɗan uwanku Muhammad Nasir Shakado Musa daga nan Bauchi State, Nigeria, nake cewa da ku Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu iko zuwa wani sati.
عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا.